A matsayina na shugaba, ba a kan wakilin gwamnati ba, abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar abu ne wanda ya damu dukkanin waɗanda suke mazauna ƙasashen. Ba mu taɓa samun matsala tsakaninmu da Nijar ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala. Bai kamata shugabanni na addini da na al'ada da kuma shugabannin al'umma waɗanda suke da hanya zauna su sa ido akan irin wannan ba. Saboda haka mun zo da fatan zuwanmu zai buɗe hanya ta samun ci gaba na tattaunawa tsakanin hukumar Nijar da Najeriya. Mun yi magana da shugaban ƙasa, mun saurari jawabi mai kyau daga wajensa, kuma yanzu za mu je Najeriya insha Allah, za mu samu shugaban ƙasar Najeriya, za mu isar da wannan sako. Ina zaton wannan shine sako na farko tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Ba sako ba ne da za mu zauna mai magana gidan rediyo kafin mu isar da sako, sai dai muna kira ga al'umma duk inda suke ai mana addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Haɗakar malaman addinin Islama a faɗin Najeriya daga ɓangarorin ɗarikar Tijjaniya, Izala har ma da ɗarikar Kadiriyya sun samu ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan yadda za a shawo kan wannan matsala ta juyin mulki a ƙasar Nijar ba tare da lamarin ya kai ga shiga amfani da ƙarfin soja ba.
Ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Gentlemen of the press, assalamu alaikum wa rahmatullah. We are grateful and we appreciate, we thank Allah subhanahu wa ta'ala that gave us the opportunity to meet with Mr. President and the delegation of ulama from here in Nigeria met with Mr. President on the issue of Niger Republic. We want to find a lasting solution. We want peace and harmony to reign, not only in Nigeria, but in the sub-Saharan region and in globe as well. So the ulama advise Mr. President that we want peace and reconciliation. Always, if there is anything happen between you and your neighbor, the Holy Quran command you to reconcile. So we want reconciliation. That's what we are here. And our able leader and president accepted the offer that he wants us to intervene and to talk to our brothers over there in Niger Republic, the scholars as well there. How can we come together and bring a lasting solution to this problem? That is why we're here. And inshallah, by the grace of Allah, we are optimistic that Allah subhanahu wa ta'ala will do it for us and will find a lasting solution for this issue. May Allah subhanahu wa ta'ala.
Har ila yau a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda wani sautin murya da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta inda ake tona wani sirri tsakanin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum tsakaninsa da ƙasar Faransa da kuma yadda ake ɗibar dukiyar al'ummar Nijar ɗin ana wadaƙa da ita.
Salamu alaikum 'yan Nijar. To, Bazoum gakka gudu ka bar gidanka, ka tsaya abinda kuma ka shibka ku récolter ɗin shi mana. Ai mutum ka shibka abu sai ka tsaya kai roro ne. Wuya bai yi. Babu irin vocal ɗin da ba a yi maka ba, babu irin Allah ya sa da ba a yi muku, babu irin intervention moral da ba a yi muku ba, an ka ce wagga hanya da kun ka ba ta yi. Nijar ba ta zo a zuba muku ido ba, kawai a sa muku ido wai ku 'yan gidan Macron sa abin da kun gara ma akan mi. Kai ka san baka ci iko ba, kun ka zo kun ka murtsa ido da ku da su Buba Kurkun Sonel da su Muhammadu Isu, wai ku kun kun dar motar su Macron da su Makisa da su wane ne a su wata a zo a dami an kai club na a cuti pays sahélien. To kai to yanzu ita ka kai ka san yau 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 ko ido an ka samu ka ba a ce maka komai ba, Bazoum ka san ba abin zaga min Nigeria babu, ka sani. Kuma ka gano dai yau dai ban ce maka ran bisheri ne Muhammadu Isu ya kulla maka, ka sani, kai ka san wannan. Na jawo hankalinka, na gaya ma Bazoum ka kire yan uwanka baka ci iko ba, ku zamna ku yi sulhu. Demokarasi ce ai. Sai ka zo abin da ka san baka yi ba ka gurwa ka loki in Nijar gafara. Su ba da mulkin su inda Allah ya bashe shi. Ba a sata iko ai Bazoum. Dan a zo a ci amanar Nigerian kawai kun ka kun ka dumka plan ɗinku, kun kai club ɗinku na malfra na malfaiteur.
Au sein de la CEDEAO, ku waɗi wanda kuka so, ku ɗamu wanda kuka so, ku yi cuta a ci kuɗi. Wai kai an kwashe kuɗin ministère de la Défense, wai kai ba ka porter partie civile saboda yan uwanka barayi. Kai ka san satar da ka buga tsakaninka da kai da Macron da Mahamadou Issoufou, ku kun sani. Tun yau an kama ɗiyarka da miliyar 1, kai talaka da domino kaka kwana, petit flag baka da kuɗinta, ba a ci an ga ɗiyarka da miliyar 1 horon shi, kai baka ji ma kunya ba. Ka zo ka ɗauko ɗan Kadafi ka kwashe mai yan kuɗi ne, kun ka bashi mata da baya, kun ka ci amanar shi, kun ka mai shi, an ka zo an gallaza masa. Duk wannan Bazoum tana baya gare ka, kowa sani. Ka zo kai ta ɗauka passport ɗin diplomatic na Nijar, kai ta ba Inyamurai sun ka tai ƙasar China ko ina, babu irin da horar da ba su yi duniya so su kama kuɗi. Kun ka zo kun ka sa trafic na ƙwaya. Kai ka san les tailleurs de fond, ce sont les narcotrafiquants, tout le monde le sait. Bazoum, an ka zo an ka biya ma campagne na a zo a mai Nijar plaque tournante ta ƙwaya da su Rimbo ne, su duka an sani ai, an sani a duniya. Mu akwai maganganu ba mu waɗi, saboda kaga in ka ɗauki su Rimbo, su Risa Bula, duka waɗannan kowa san ko kun ka ji musu tutun kaji ku Bazoum damu da isu. Isa da wani rejim abai ba asirin shi to Risa Bula kun ka zo da su Mamad Ana ko kun ka zo a yaran ga asirin su da he suna da daraja a ƙasar su. Mano da yaka ni shine aboki na, saboda shine classe, moi sur la classe 70, mon matricule 70005, allez-y demander à l'état-major. Kai ba zan ka zo ka bai da mutane mon matricule, je m'appelle Seydou Mounkaila, mon matricule c'est 70005, posez la question à l'état-major, on va vous confirmer que soit matricule. Kai kana nan, kana ta nan, kana nan tare da wani guntun wai sojan ka ne jiya da shekaran jiya kun ɗauki duk wani mai daraja nan, ka ɗauki ho commandant ɗinka na gendarmerie da mutuncin shi da komi, ka iska yaron nan da galolin shi, ka ta ɗaya rana ka ce ka hidda shi aiki. Haka an ka ɗauki yaron nan wai saboda Boko Haram ya kun yi ƙarya, tona muku asiri, ya ce wanga harka da an kasa babu gaskiya ci Muhammadu suka zo ka ce ka kori yaron nan. Akan mi? To yau ku ide kire yau ka ce babu sojin Nijar gaba ɗaya, kai ba ka son sojin Nijar saboda kai ka sa soji, kai ka sa jangalin kakanka da ma'aikanka su sun ka biya musu kuɗin kuro. Tu sais à combien on forme un officier? La formation la plus chère au monde, c'est la formation d'un officier. Kun ka mai da officier kayan banza. Bayan petit sayen de rien du tout du collège, ka zo ka dami mutane wai kai an zo an kulle shiri da kai, kai ne in kai kuwa nan wai aka zo ka ce wai espace aérien ka liƙe mu Mali shi. Kayan ka san kumya, in ka san asalin Niger da Mali, ka ka tambayi labarin Mali Bero. Kai kana liƙe mu Niger Mali frontière. Kayan banza malam. Hito kai kuwa gobe ka ce kai ne Bazoum kuma. Hito gobe kai kuwa ka ce kai ne Bazoum. Zo ka gallaza mu wanda aka so. Ka jira taka.
A ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addaba al'ummar ƙasashen Afirka tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.